Bayin Allah da suke yawan kirana akan matsaloli da ya shafi low sperm count, ƙarancin mani saboda rashin aihuwa, yakan jefa mutane zuwa gidan bokaye har da mata. To duk wanda Allah ya hore masa yake da dama, in dai ba manin mutum ya mutu gaba ɗaya kwata-kwata ba ne, in dai ƙarancin su ne, mutum ya samu madaran saniya. Madaran me? Saniya. Ba kun san abarba ba? Ka san abarba? Ka samu abarba, ka markaɗa abarba, ka cire duk abin da ba zai markaɗa abarba ba, zai zama ruwa ba. Idan mutum yana da matsalan sperm, low sperm count ne, a mace suke ne, wa mutu wa ya dawo, da Allah ka je ka haɗa wannan abu, ka haɗa a markaɗa maka abarba. Me na ce? Abarba. A samu saniya, madaransa, in ma kindirmonsa, in ma me ɗayan sunan shi na sala sala tsala tsala, to duka dai ka samu sai ka haɗa su a waje ɗaya. An gane? A dai wuni a samu ka sha ɗan ƙaramin kofi da safe, ka ɗan sha da dare. In kana da wadata ka dinga yin haka. In dai mutum na da matsalan aihuwa ne namiji, a ta hanyar abun da ya shafi sperm, in Allah yadda Allah zai ba shi aihuwa. An gane? Idan ya mace ce take da matsalan aihuwa, an je can an ce mahaifanta lafiya kalau, an je can an ce mahaifanta lafiya kalau, abu ɗaya za ta riƙa tana sha, tana tsarki da shi, tana shafawa, Allah zai ba ta aihuwa. Shine ƙaro. Ba kun san ƙaro ba? Mun sha maganar shi. Yawanci mata suna da matsala kan abin da ya shafi aihuwa. Ka saya mata ƙaro matarka, in dai an ce mahaifanta lafiya kalau, Allah bai kaddara dai ta samu aihuwa ba ne, yana expanding na mahaifa. In akwai fibroid a ciki, yakan sa su melting, su dinka bin jinin mace a hankali a hankali. Ba sai an je an mata myomectomy ba, shine a je a cire su ɗin. In dai ba sun girma sosai ba ne, za su melting, su dinga fita a cikin jinin al'ada, mace ta samu ciki da izinin Allah. Amma fa kada mu manta, kasancewan fibroid a cikin mahaifa baya hana mace aihuwa da wani ikon Allah. An gane ko? Domin ina mun sha yin tiyata a FTH, lokacin za a cire fibroid, wallahi ya kai girman ƙur'anin nan, shi za a ciro kuma a ciro ɗa mara yiso baya. Kaga abun na Allah ne. In ka ce abu kaza ba zai yi kaza ba, sai Allah ya addabe ku kuma ya nuna muku cewa ku ba kun gaza, ko ba haka ba ne? Ha? Ba na ji labarin akwai matan da tana da shan maganin family planning ma wai kar ta haihu ba, sai ciki ya shiga, da ta tashi haihuwa ma ta haifo ɗan da ɗaya ƙwayoyin family planning ɗin a hannunsa a dunkule. Shi kuma Allah shi fa'alul lima yurid ne, kuma yusalu amma ahad. To mace ta samu ƙaron, za ta dinka shan garin, ta ɗibi cokali ta sha, ta bi shi da ruwa, cokali 2 da safe, cokali 2 da rana, cokali 2 da dare. An ji wannan? Macen da ba ta samun aihuwa, shi kansa ƙaron za ta tafasa shi ya narke, ta dinka shiga cikin ruwan zafi tare da ƙaro a ciki. Abu nawa kenan? Biyu. In ta zo za ta kwanta, sai ta lakuci ƙaron, sai ta shafa al'auranta ta kwanta. In dai mace ba ta samun aihuwa, da izinin Allah, Allah zai ba ta aihuwa. Za ta ƙara da addu'an da yake sa a samu aihuwan kuma. Wace addu'a ne ake yin za ana neman aihuwa? Istighfari. Ta dinka astaghfirullah, astaghfirullah. Bayan sallan asuba ta yi 500. Idan ta yi sallan magariba, kar ta tashi a wajen, ta yi 500. Astaghfirullah, astaghfirullah. Ki je ki gwada, in kin shekara 50 baki aihu ba, insha Allahu Allah zai ba ta ki aihuwa. An ji? Kai ma namiji haka, Allah ya sa mu dace.